Kuma Ahmed Bola Tinubu, shugaban Najeriya, na rantse maka da Allah da Annabi, kai ana zuga ka kawai master ne kai. To ni kuma a wuri na baka kai matsayin da za a ce maka kai master bane, saboda baka da wayo, ko kuma ta Hausawa, kana da wayo amma baka da hankali. Idan da ka haɗa biyun, wayo da hankalin, kai a ce maka wai duk gwamnonin Najeriya ka tara su sun zama naka, wai za su yi maka biyayya. Kai Tinubu, ka san 'yan arewa kuwa? Wallahi tallahi ka kuka da kanka, ka nema kanka makowa. Ba za ka san su waye 'yan arewa ba, ba za ka san meye 'yan arewa ba, ba za ka san meye siyasar arewa ba, sai zaɓe ya zo gab.
Ana ci gaba da caccakan shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu dangane da wannan zaɓe da muke tunkara na 2027. Kamar yadda kuke ganin wannan dattijo mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da siyasar Najeriya, yadda ya bayyana wasu abubuwa da ke ƙara dulmiyar da siyasan gwamnatin da take ci, ya yi tsokaci kamar yadda kuka ji a taƙaice dangane da abin da ya shafi komawan gwamnonin Najeriya jam'iyyar shugaban ƙasa domin shirin zaɓen 2027. Dattijon ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci, ya yi bayanai waɗanda suke bayyana alƙaluman abubuwan da za su zo su gudana a zaɓe mai zuwa. Sai dai yanayin siyasa an sani, wani abun kana kallon haka ne, lissafinka haka ne, lissafin ku haka ne, lissafin kowa haka ne, sai dab da zaɓe kuma sai lissafi ya taɓarɓare ko ya canza ko wani abun da ya kama da haka. Ba za mu ɓata lokaci ba, 'yan uwa, za mu sanya muku cikakken bayani ko kuma martani ko warware ƙulli ko ƙalubalanta da wannan dattijon ɗan siyasa mai sharhi ya yi a taƙaice ga gwamnatin Najeriya, ko mu ce siyasar Bola Ahmed Tinubu. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu dinga zuwa muku da wato ainihin sharhi kamar yadda muka ayyana. Wannan bidiyo da za mu sanya, in akwai buƙatar sharhi ko tsokaci, ba za mu gajarta ko ba za mu tsawaita bayani ba. A karon farko za mu sanya muku su a cike domin ku saurara insha Allahu.
Wallahi tallahi ku ga Tinubu matsala yanzu ya fara gani. Wallahi bai ga komai ba. Wallahi na rantse da Allah da Annabi bai ga komai ba. Kuma Ahmed Bola Tinubu, shugaban Najeriya, na rantse maka da Allah da Annabi, kai ana zuga ka kawai master ne kai. To ni kuma a wuri na baka kai matsayin da za a ce maka kai master bane, saboda baka da wayo, ko kuma ta Hausawa, kana da wayo amma baka da hankali. Idan da ka haɗa biyun, wayo da hankalin, kai a ce maka wai duk gwamnonin Najeriya ka tara su sun zama naka, wai za su yi maka biyayya. Kai Tinubu, ka san 'yan arewa kuwa? Wallahi tallahi ka kuka da kanka, ka nema kanka makowa. Ba za ka san su waye 'yan arewa ba, ba za ka san meye 'yan arewa ba, ba za ka san meye siyasar arewa ba, sai zaɓe ya zo gab. Za ka kasa bacci, za ka samu abinci bai maka daɗi ba, za ka samu rashin kwanciyar hankali saboda mamakin da za a baka na 'yan arewa. Ka ga wayannan gwamnonin naka da ka je ka ebo su da tsiya da arziki ka tara, kana ganin wasu ne dabara, to billahi lazi ka kashe kanka. Kuma yanzu ne za ka san baka iya siyasa ba, yanzu ne za ka san cin amana ɗan adam, yanzu za ka san butulcin ɗan adam. Dan me? Dan har yanzu baka yi wannan karatun bari ba ka sani baka san faɗuwa ba. To ina tabbatar maka Tinubu, da izinin Allah yanzu za ka ƙirga faɗuwa da hannunka, da hannunka kana ta ƙirga riba, omologo omologo, kana jin daɗi. To ka shirya, ranar kuka tana zuwa. Dalili shine Allah fa Tinubu ba Allah ba ƙarya bane. Tinubu, ko cewa mutane Muslim Muslim. Tinubu, ka yi alkawari cewa wutar lantarki ma za a rage kuɗinta ko ma ba za a biya ba in aka yi wata 6 kada a zaɓe ka. Tinubu, ka ce kai ce master ne kai na kowane irin abu a duniya. Amma Tinubu, ni a gu ɗaya ne da ka iya, ko kuma gu biyu ne da ka iya. Ka iya zama master na ƙaƙara wa mutane azabar haraji da masifa iri-iri ta rashin jin daɗi. Na yadda master ne kai, babu kamar ka. Ka iya, kuma mun yadda ka iya, dan muna ji kuma muna gani. Na biyu, Tinubu, na ce na gode maka, akwai wani ilimi da ka koya min, shine na son mutane na kamar yadda kake son mutanenka, yadda kake kishin Yarabawa ƴan uwanka, yadda kake girmama Yarabawa ƴan uwanka, komai zunubinsu, komai laifinsu, ka rungumi kayanka kana son su. Wallahi Tinubu, na gode maka.
Ni ma yanzu ɗan arewa ina son sa, duk laifin sa, duk zunubin sa, ina son kayana, zan kare mutuncin kayana, kamar yadda yanzu kuke so ku ɓata mu. Waɗansu jahilai daga cikin mu ana haɗa mu gore a ce wai an kama Malami, an kama Abba Kyari, an kama wane ne, a Nasiru El Rufa'i, an kama Kwankwaso ma zai sata, sorry, ba sata ba, wai zai rigimar addini, zai yi kaza da kaza da kaza. Ana ƙirga yan arewa ana ba mu mu kashe da kanmu da kanmu dan ba mu da hankali, dan me? Dan ba mu da wayo. Amma Tinubu ga Sunday Igboho, Tinubu ga Sowore, babu cin mutuncin duniyan nan, number one enemy a duniya, ban ga irin wanda yake yakar Tinubu irin Sowore ba. Amma kullum lailaya shi yake, lallaba shi yake, har ma roƙonsa ake faɗa abin da yake so a yi masa. Dan me? Dan shi bai rabe. Ku yan arewa ku san wannan. Na biyu, ga ɗan iska matsiyaci Sunday Igboho mai kashe mutane Hausawa musulmi yan uwa, mai kona dukiyoyinmu. Ya ma ce shi ya raba ƙasar ko kuma a raba ƙasar a Yoruba land kuma Oduduwa land. Aka zo lokacin Buhari aka tabbatar da laifukansa, ya gudu. Amma saboda yau gwamnati ta zama tasu, aka dawo da shi, kuma ba aka dawo da shi, kuma zunubansa aka yafe masa, duk zunubansa aka yafe masa, har ma aka bashi sarautar gargajiya. Na huɗu, dan rashin kunya, har ma ya wai shi ne ya miƙe yake baza kafaɗa cewar kar wanda ya shigo musu kamfen lokacin zaɓe, su ɗan Tinubu ne, Tinubu za su yi, ba abin da za a zo ka gaya musu wata jama'iyya in ka zo a ranka. Ba a taɓa shi ba, ba a mar komai ba, har ma aka bashi sarautar gargajiya, aka bashi sarkin yaƙin Yarbawa. To yanzu dan Allah dan Annabi, kai ɗan Bahaushiya, dan uwarka, ko kai wane ne, ko raƙumi ne kai kan arewa, baka so ƴan uwarka ba, Allah wadaranka. Saboda haka ni yau ina alfahari da Rabiu Kwankwaso da ake cewa zai kare rigima addini. Ƙarya ce, sharri ne. Kwankwaso, muna son ka, Allah yana son ka. Abba Kyari da kuka je kuka mamuke kuka kulle shi, Allah zai fito da shi, ko kuna so ko ba ka so, bi iznillah. Kuma munafukan yan arewa malamai, munafukan arewa yan siyasa, munafukan yan arewa sarakunan gargajiya, kun kasa magana akan Abba Kyari, kun kasa magana akan azabar da ake El Rufa'i, kun kasa magana akan azabar da ake wannan su Malami, kun kasa magana akan sharrin da ake so a yi Kwankwaso. Kun yi shiru da munafunci. Ko an yi magana ku ce ai ku ne sarakunan arewa. Na ina? Na shirme? Ko kuma an yi magana, a'a, ni ne dan izala, ni ne mai dagaggen wando, wani kafiri ne, wani dan wuta ne. Ku ba ku da aljanna sai wuta, amma ga hanyar da za ku shiga aljanna ana taɓa mutanen ku, kun ki magana. Sannan kuma ku dai musulmin, ga wani bature ya zo yana haɗa mana masifa, kun kasa magana. Yan izalar, yan ɗariƙar, yan kowa, sai waɗansu malamai ne na kirki, matasan mutanen arziki da ba za a yi muku kuɗin goro ba, su suka fito suke magana. A inda muke a jara a ƙasa kake da sarkin musulmi ya kasa komai, baya cewa komai, sai wata ya ƙare, kamar duk mu makafi ne, sai ga wata na azumi. Saboda mu makafi ne, sai wata ya ƙare sai ya ce mara ku kama sallah gobe. Sallar taka ce? Addinin ba na Allah ba ne da aka ɗora ka? Ba sarkin Sokoto aka ce ba, ba sarkin gargajiya aka ce ba, sarkin musulmi ake maka. An zo an ci mutuncin musulmi, yarinyar nan Debora, ka goyi da bayanta a garinka a Sokoto. An zo ga bature ya zo, ga festo ya zo yana zagin Allah, ba ma annabin ba, Allah ma ya zaga. Sarkin musulmi ka yi shiru kaman ka mutu, ba ma ka suma ba, kaman babu kai. To dan Allah ku ce kuna so a girmama ku, ta ina za mu girmama ku? Allah ma bai girmama ku ba, ku ma ba ku girmama shi ba, mu ma ba za mu girmama ku ba. Ku bi Allah mu bi ku, ku girmama Allah mu girmama ku. Saboda haka wallahi sarakunan mu bakin ku muke yi ba, wallahi malaman mu bakin ku muke yi ba. Layin ku daban, layin mu daban. Mu 'yan siyasa ne, ku malamai ne. Mu 'yan siyasa ne, ku sarakuna ne. Ku riƙe sarautar ku malamai a masu mulki, ku riƙe karatun ku, ku malamai 'yan izala da sauran 'yan ɗariƙa da waye, ku shigar da mutane aljanna ba wuta ba. Wallahi ku zo mu haɗa kanmu, mu kishin Allah, mu so manzon mu, mu kare mutuncin manzon mu, sai mu samu zaman lafiya. In ba a yi wannan ba, wallahi tallahi da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan kowane ne, dakan sakwara za a zo a yi mana. Ba wani musulmi, ba wani ɗan arewa da yake da martaba, da yake da mutunci. Saboda me? Ba mu da tsayayyen sarakuna da malaman da za su tsaya da sarkin musulman su ce ba yadda ba akan abin cutar da ake mana. An yi shiru, amma duk kisan da za a zo a yi sai a ce musulmi ne, musulmi ne, musulmi ne. Amma shugabanninmu, dan Allah dan Allah muna roƙon ku, me muka yi muku da ba kwa kare mu? Me za ku gaya wa Allah da kuke bari ana cutar da mu, ana kashe mu? Saboda kun akwai abin da za ku iya yi, amma saboda kwaɗayi ko son kai ko rashin imani da Allah, kun kasa gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Amma ga inyamurai, ga inyamurai. Na biyu da na gaya maka, dole ka so mutanenka. Nnamdi Kanu, tun lokacin Ojukwu da aka ce a raba Najeriya ake rigima, da aka zo Ojukwu ya mutu.
Siyasar jihar Bauchi ba rushe masallaci da gina maka masallaci ko saya maka moto shine ma'aunin gane mutumin kirki ba.
Babu wani ɓarawo da zai saci dukiyanmu ya zo yana wasa da ita ya rena mana hankali don neman kujerar mulki ba. Ba za mu zaɓi ɗan bid'a ba, ba za mu zaɓi jahili ba, ba za mu zaɓi mara tsoron Allah ba. Saboda haka duk ku shiga taitayinku. 'Yanci da addini, wallahi ba ku isa ku zo ku tallata mana maƙiyin sunnan Annabi mai sponsoring bid'a da shirka ba. Wannan shine.